Zan so mu yi magana akan wato asalin abin da Allah yake da buƙata ga bawa ya yi masa a rayuwa don ya samu kuɓuta a nan duniya kuma a lahira ya zauna lafiya da Ubangiji. Shine kaɗaita Allah shi shi kaɗai da bauta, tauhidi. Wannan abun shine jarin rayuwar ɗan adam. In an ce jari, idan mutum ya je kasuwa, duk wanda bai da jari to zai ta kame kame ne. To haka duk wanda ya mutu bai da tauhidi, bai da kaɗaita Allah, to gaskiya zai sha wahala a wajen Allah. Wahalar lahira kuma ba ta da ƙarshe. Allah ka raba mu da ita. Idan an ce tauhidi, ana nufin daga alwahda ne, wato kaɗaitaka, ko al'infirad, abu ya zama guda ɗaya. Mana ana nufin Allahu huwal wahidu al'ahadu alfardu as-samadu. A sallah kullum kana cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk abin da zan yi magana akai yau ba zai fita daga cikin abin da wannan sura take ɗauke da shi ba. Kullum sai ka ce Allah shi shi kaɗai ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, shi ake nufi da buƙata. Duk wanda ya zo kira, duk wanda ya zo nema, sai ya ɗaga hannu ya kira Allah. Baya kiran babansa, baya kiran sarkinsa, baya kiran gonarsa, baya kiran matarsa, baya kiran motarsa, baya kiran kowa, sai Allah shi kaɗai yake kira. To wannan shine abin da musulmi ake so ya rayu, ya ji a ransa, a zuciyarsa, ba wani wanda ya cancanta in ya shiga tsananin buƙata da ya kira shi in ba Allah ba. To kuma wannan shine al-infirad din, shine al-ahadiyya, shine as-samadiyya, al-ahadu, al-fardu, al-fardiyya, as-samadiyya, as-samadu. Lam yalid wa lam yulad. Shi Allah bai haifa ba, baya haihuwa. Wa lam yulad, kuma babu wata matar da ta haifa Allah, da shi ba mutum ba ne, ni ne da kai mutane. To ba a shiga aljanna ba tare da an kyautata tunani akan Allah ba da tsari na bauta masa ba. Kenan ka yadda shi Allah shine zul wahdaniyya wa tauhid, ma'abucin kaɗaitaka, shi kaɗai ne. Shi Allah ba abin da yake so irin ka yadda cewa shi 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 kaɗai ne. Ba abin da Allah yake so irin ka yadda cewa shi shi kaɗai ne, kuma ka kaɗaita shi. Idan ka yadda Allah shi kaɗai ne, to me ake nufi da Allah shi kaɗai ne? A baki kawai? Shi kaɗai ne ake yi wa sallah, shi kaɗai ne ake wa azumi. Duk duniya ba wani ɗan adam da wani mutum mai matsayi ko mai daraja ko mala'ika ko annabi ko manzo, ba wanda ya cancanta ya isa saboda shi mu rufe bakinmu duk duniya mu rinka azumi in ba Allah ba. Yanzu wannan halin da muke ciki na yunwa da ishirwa, kai yanzu in ba Allahn da muka yarda da shi ba, za mu zo mu yi wani ɗan adam? To wannan shi ake so ka ƙudurce haka in ka zo sallah. Ni fa sallata dan Allah nake, ba dan kai ba, ba dan wani ɗan adam ba. In dan ɗan adam ake sallah, da tuntunin an daina. In dan shugaban ƙasar mu za mu yi sallah, wallahi tuntunin da mun bari. In dan gwamnan mu za mu yi sallah, wallahi da bai isa samu mu yi sallah ba. Dan za mu iya ɓuya ba mu yi sallah ba, bai sani ba. To amma Allah, ko kana lungu ko kana saƙo ko kana ko ina ma, dole ka yi sallah, saboda ai yana ganin ka. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Idan baka ganin sa, ai shi yana ganin ka. To shine wanda yake da wannan mulki cikakke, alimun bi kulli shay, masanin komai, wanda ko abin da ke cikin zuciyarka ne ma ya fi ka sani. Da haka dole ka yi masa bauta, ka bauta masa shi shi kadai, dan ku shi ya cancanta ka bauta masa.
Bayi da aboki, alwahidu ne, almunfaridu ne bizzati fi adamil misli wan naziri, bayi da wani misali irinsa shi Allah. Babu wani Allah guda biyu a ce ga wani Allah a gabar, ga wani a kudu, ga wani a arewa, ga wani a sama, shi kaɗai ne. Bayi da sa'a, bayi da kini, wala toke, wala sobajo, wala debbo. Ai na san bare bari ne, shi yasa don in gaya musu mai gidanku ne ya zo yau. Akwai wani barbarbare da ya isa ya motsi a nan gurin, ba sai mu ɗaura masa igiya daga nan har Borno ba. Ko da yake su matsalar bare bari yanzu sai kai ta fulatancin ma, in kai fulatancin ma ya su ɗauka larabci kake yi, saboda tsabar ba sa son fulatanci. Kurama. Kai Allah ji kan mutane na, bare bare ai mutane na ne. Eh, insha Allah mun gama zan ɗaura muku igiya daga nan sai Borno. Ku tafi can ku je ku ci biski. Allah ku jam. Da haka Allah shi shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya, bai da kowa. A cikin sunannakin Allah akwai Alwahid. Shi yasa ake cewa mutum sunansa Abdul Wahid, kamar yadda ake cewa Abdullah, Abdul Samad, Abdul Quddus, Abdul Salam. To kuma ana iya sa wa yaro Abdul Wahid. Abdul Wahid mana bawan Allah ƙwaya ɗaya. Kana faɗa cewa ai Allah ƙwaya ɗaya ne, Abdul Wahid, alfardul ladhi lam yazal wahdahu, ƙwaya ɗayan da bai gushe ba, Allah shi shi kaɗai ne. Walam yakun ma'ahu akhar, babu wani tare da shi, shi shi kaɗai ne tabaraka wa ta'ala. Ba wani mai wannan sifa in ba shi ba. Kaga annabi ne akwai wasu annabawa bayan shi, in mala'ika ne akwai wasu mala'ikun bayan shi, in shugaban ƙasa ne an taɓa yin shugaban ƙasa da yawa da yawa bayan shi, in ma gwamna ne akwai wasu gwamnonin bayan shi, in ma sarki ne akwai wasu sarakunan bayan shi. Amma shi Allah duk duniya wannan sunan na Allah shi kaɗai ne, ba wani wanda ake ce masa Allah, babu shi. In ma ka ji wani ana ce masa Allah to garaje ne kawai da ganganci na ɗan adam. Amma wannan sunan suna ne na Ubangiji shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, wanda yake wato yana yusafu bil ahadiyya, ana sifanta shi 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 kaɗai ne. Shi yasa ba a cewa rajulun ahad a larabci, kuskure ne, ba a cewa rajulun ahad, sai dai a ce Allahu ahad, Allah ne shi kaɗai tabaraka wa ta'ala. Ba a cewa dirhamun ahad, ba a wannan kalmar ahadiyya din, ahadiyya ahad, Allah kaɗai ake sifanta shi da shi, kamar yadda ake cewa rajulun wahad ko fard, amma ba a cewa rajulun ahad ko dirhamun ahad. Wannan duk dai magana ne na Larabawa don a tabbatar mana Allah shi shi kaɗai ne, ba da abokin tarayya. Abu na biyu, ku sani cewa ana kaɗaita Allah ne tabaraka wa ta'ala, tunda an yarda shi kaɗai ne, to ana kaɗaita shi da ibada, wanda ana sarrafa duk wata ibada da ka sani, duk wata bauta wa Allah shi shi kaɗai. Ba a yin sallah ma wani, ba a azumi wa wani, ba a zakka wa wani, ba a zuwa aikin hajji don wani, ba a yanka don wani, ba a komai da ka sani na waɗannan ibadu da aka faɗa don Allah ake yi. In ka ga wani yana yin sallah don wani to ya yi shirka. In ka ga wani yana shan wannan ishirwa yana azumi kuma yana yi don wani to ya yi shirka. Da haka ya kamata mu gane waɗannan kayan Allah ne gaba ɗaya, na Allah ne shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, khalisatan lahu duna man siwahu ka'inan man kana. Shi kaɗai ake yi wa banda wani kowaye shi, saboda shi ne alwahidu al'ahadu alladhi la sharika lah, ƙwaya ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya, wala masila wala kuf'a wala nidda fi dhatihi wa af'alihi wa asma'ihi wa sifatihi. Bayi da aboki, bayi da sa'a, bayi da wani wanda yake hira da shi, baya tattaunawa da kowa, abokin ɗaukakewa bayi da shi, shi kaɗai ne a duk inda yake tabaraka wa ta'ala.
Kuma wannan kaɗaitaka ɗin a cikin sunannakinsa shi kaɗai ne. Wannan kaɗaitaka a cikin sifofinsa Allah shi shi kaɗai ne. Duk wata sifa in aka ce maka Allah yana da ita, to ba wanda yake da irin ta Allah. Misali ji, duk duniya da farkonta da ƙarshenta ba wanda yake ji irin jin Allah. Misali gani, duk duniya ba wani ɗan adam da yake gani irin yadda Allah yake gani. Ah, kai yanzu ai kana gani idan ka tarwal kana kallo, amma duk tsiyarka na san inda za a buɗe maka idonka baka isa ka hango billiri ba yanzu, sai dai ka hango wata dogon ƙarfe a can. Baka isa ka hango Kumo ba, ballantana Gombe, ballantana Dukku, ballantana Darazo, ballantana, ballantana, ballantana. Ashe ganinka yana da iyaka. Inda za a buɗe maka ma titi ba komai, ganin naka yana da iyaka. Akwai abin da in ya riga ya gani ya je ƙarshe. Haka ne? To amma Allah yana ganin duk duniya, duk duniya Allah a tafinsa take, ba inda baya gani, ko cikin ruwa, ko cikin dutse, ko cikin ƙasa, ko cikin iska, ko cikin daji, ko cikin cikin dabba. Ya san adadin kifaye a duk kogin duniya, ya san adadin yawan kiyashi, ya san adadin yawan cinnaku, ya san adadin yawan shanu da suke a duniya. In ɗaya ta mutu ya sani. Ya san adadin yawan awaki, ya san adadin yawan mutane. Yau a Gujiba in an haifi mutum ɗaya Allah ya sani, in biyu sun mutu Allah ya sani. A duk duniya waɗanda suke mutuwa Allah shi yake cewa a ɗauki ransu, waɗanda ake haifa kuma shi Allah yake cewa. Yanzu kana iya kafanta wannan sanayya ta ilimi da wani ɗan adam da yake da wannan? Ina so ku nutsu ku fahimce ni fa. Da aka ce a yi wa Allah bauta shi shi kaɗai, ai ya cancanta ne. Yanzu kai a cikin cikinka baka isa ka faɗi me yake cikin cikinka ba yanzu, ya yanayin cikinka yake baka isa ba. Amma Allah ya san komi. Yanzu kana da rai, in za a kashe ka baka isa ka nuna inda ranka yake a jikinka ba. In kuma akwai wanda zai nuna ya ce ga inda ransa yake faɗa. Tun da aka yi duniya har gobe har jibi har duniya ta tashi, don Allah ya nuna wa mutane gajiyawarsu, ya nuna musu cewa ba su isa ba, ba wanda ya san ina ran ɗan adam yake. Ai kana da hankali, kowa ya yarda shi mai hankali ne ko? Ka taɓa ganin wani likita da ya zo ya yi tiyata ya ɗauko hankalin mutum ya ce ga hankali? Ka taɓa jin labarin wani masanin jikin ɗan adam da ya wani ilimi ya gane ga inda hankali yake, ga inda za a taɓa shi? Amma wani ya zo ya ce maka ba ka da hankali sai ka yi fushi kai ta faɗa. To ina hankali yake? Baka isa ka nuna ba, don a nuna ma kai ɗin gajiyayye ne. Akwai wani wanda ya halicce ka, shine Allah. Tunda Allah ya halicce ka ka girma, ka kai shekaru, gashi yake ta fitowa a nan gemunka, ya fito ka aske, ya fito ka aske, ya fito ka aske. Da za a yanka ka yau ko ka yi accident, ka yi haɗari, a nan ɗin fa ba za a ga gemun ba. A ciki babu wanda aka taɓa fasa haɓarsa aka ga tarin gashi, babu shi wallahi. Ga kan mutum da muke, gashin da yake kanka inda an bashi yau da watakila sai ya cika ƙofar masallacin nan. Saboda tun da kake, tun da ka fito daga ɗakin cikin mahaifiyarka ake maka aski ko? Da za a tara yawan gashin nan da aka aske maka, da sai ya cika masallacin nan. Amma yanzu da za ka je ka yi haɗari ko a fasa kanka ko a maka tiyata, wallahi ko ƙwayan gashi ɗaya ba za a gani ba. Daga ina yake zuwa? Allah, Allah. Yanzu wannan bai isa ya sa mutum ya bauta Allah shi shi kaɗai ba. Sai ka zo za ka faɗi, wai sai ka kira wani ɗan adam, ɗan adam ɗin da bai isa ya hana kansa jin kashi ba.
Ɗan adam ɗin da cikinsa zai kama ciwo bai san me yake ciwo ba, sai ya gudu ya je ya nemo magani. Wai ka shiga cikin talauci da bala'i, wai ka manta da Allahn da ya yi waɗannan abubuwan. Wai sai ka je kana kiran wani, wai an haɗa ka da wani ba Allah ba, ko an baka wani abu a kulle a kulle ka riƙe ba Allah ba. Yau daman bayan mahaliccinka akwai wanda ya isa ya maka wani gata? Wanda ya san wannan abun ya halicce ka ya kawo ka duniya, kana jin bai shirya ya ɗauki nauyin ka ya taimake ka ba ne? Haka kurum sai ka zo a raba ka da Allah, a haɗa ka da wani Allah. Kana neman arziki kana nema wajen wani ba Allah ba. Kana neman mulki kana neman wajen wani ba Allah ba. Ciwo ya kama ka kana ta kame kame da binne binne. Larura ta kama ka duk ka ɗora wai wani ne ya maka. Kana ta tsoron ɗan adam, ɗan uwanka, wai shi ya maka, ka manta Allah. Idan wadata ne kana ganin wani ne mai yi. In tarin shanu ne ko amfanin gona ko na kana ga Allah ba shi yake bayar ba, ɗan adam ne. To da haka wasu suke mutuwa a cikin wannan mummunan tunani, su mutu shiga wata. Yanzu nan duk misalai ne na kawo maka, ban ja maka aya ba, kai ka yadda, ka yadda. Kowannenmu yana kwanciya bacci ya tashi. Akwai wani bature da ya isa ya hana kansa bacci? Komi da ka sani kuma yana bacci ya tashi. Sai Allah shi shi kadai. Duk ga ku na yanzu idan ku tarwal, da za a ba ku wata awa 10 mai zuwa ko awa 7 mai zuwa, kowa sai ya nemi inda zai dangwala. Ni kaina mai karatun sai kun ga na fara dangwalawa, saboda ni gajiyayye ne, ni dan adam ne. Lokaci na da Allah ya mun na rana ya ƙare. Waje annan laila libasa, waje annan nahara ma'asha. Waye yake sa ka kai bacci? Allah. Wa yake farkar da kai daga bacci? Allah. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shi yake ɗaukar rai. Ka duba fa, wai in ka zo mutuwa ma ranka ake ɗaukewa. Mutuwa kala biyu ne. Akwai mutuwar bacci, Allah ya ambace ta da sunan mutuwa. Bacci mutuwa ne a wajen Allah, dan da yawa wasu daga baccin sai su wuce ba za su tashi ba. Da wanda kuma Allah yake riƙewa ran, in ya tafi ya tafi, ba zai sake dawowa ba. Yanzu duba mafarki, kana nan guji ba kana kwance, wallahi a mafarki sai kaga an kai ka Ingila, kana can kana yawo a titunan Ingila, a ce ai yau ga ka a Ingila. Daga nan ma watakila ka biyo har ta Saudiya kai umra, duk fa kana kwance a gadon matarka. Ka ganka ga ka a airport ka sauka, ko a na Abuja ko a na Gombe. Idan wani lada ne a gefen ɗakin ka ya kwalla kiran sallah, Allahu akbar, yana danna kiran sallah, kana farkawa sai ka juya sai ka ga filon matarka ne a kanka. Kai ta mamaki. Kuma wallahi inda za a tafi ka ce wallahi kai fa ka je wurin nan. To kun ga irin wannan shine misalin mutuwa. Wanda ya mutu malam kamar mafarki yake gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya mutu kamar a mafarki ne, sai ya ga kaga yadda kake gani a mafarkin nan, kawai sai dai ka ga ga ka a kabari, ga mala'iku, wata irin rayuwa ta canja maka. Ka yi ka yi ka farka ka koma, ka ga bari ka koma duniya, ina sai a ce tashi miƙe, yanzu ka shiga wata sabuwar rayuwa ne, rayuwar barzahu, ka kama hanyar lahira za ka tafi, ba a duniya kake ba yanzu, ka gama. Duk wanda ya mutu fa abin da yake samunsa kenan. Akwai wani mai ƙarfi, akwai wani mai isa, akwai wani mai mulki, akwai wani mai kuɗi da ya isa ya dawo da kansa duniya bayan Allah ya ɗauke shi? In haka ne, ashe muna da wani ubangiji da shi yake sarrafa mu. Ashe muna da wani Allah Da shi ke mana abin da ya ga dama. Wai wani kafiri ya zo mutuwa, da ya ga zai mutu, ya ga tabbas zai mutu, sai ya ce ai maza maza a haɗo masa kuɗaɗensa, daman daloli ne, a haɗa masa. Ya ɗauko ta jakarsa, irin briefcase ɗin nan, jaka da ake riƙewa, ya ce duk kuɗinsa a jera masa su. Aka jera masa. Ya ɗauko pistol ɗinsa, bindiga, ya ce ita ma a sa masa saboda ko za su haɗu da wani a hanya. Wala haka aka yi da zobensa da gilashinsa da komai tarkacensa. Ya ce in dai ya mutu ɗin, to gaskiya shi a haɗa shi da kuɗinsa. Ya nuna wata motarsa, ya ce a sa masa shi, a sa shi a ciki, a binne su tare, saboda shi in ya tashi zai kashe kuɗinsa. Aka yi wasiya, arne ne, ba musulunci. Suka haɗa masa kuɗinsa da komai da komai, suka je suka binne shi. Sai bayan shekaru ɗaruruka ɗaruruka an zo ana tono, a hanya za a yi ne, a gida za a gina, an manta an mutu. An zo ana tono, kawai sai aka ga wani kabari, sai ga waɗannan kuɗaɗe sun lalace, ba ƙasa ne ya taɓa su ba, suna cikin akwati, akwatin tsatsa ta kama shi, bindigar ita kanta ta ci kanta da kanta, kuɗin sun zama toka saboda su ma lokacinsu ya yi. Ina motar, ina yake? Ba a iya gane komai a jikinsa sai ƙashi. To kuɗinsa sun masa amfani? Ai da sai ya ba da kuɗinsa a tashe shi. In kana jin kai ka isa, kai wani ne, ka hana kanka mutuwa. Duk wanda yake jin shi ya isa, ko don tsafi, ko yana mu'amala da dodo, ko yana tsafi, ko yana kashe mutane, ana jin tsoronsa, yana kaza, yana jifan mutane, yana kaza, matsafi ne shi, dan tsubbu ne shi, dan waye dan waye, ku gaya masa idan ya isa ya hana kansa mutuwa. Kuma idan ya isa, idan mala'ikan mutuwa ya zo su yi kokawa da shi, ya ce ba isa a ɗauke shi ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Yaya mutane za su manta da Allah su kama wani Allah? Yaya za a sa maka jin tsoron wani ba Allah ba? Yaya wani zai ji a ransa cewa shine ya isa bayan akwai Allah? To ina daɗa jaddada muku, mutanen Gujba, ku rinka tunawa da wannan al'ahadiyya da alfardiyya da as-samadiyya na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kadai ne, ba wanda ya isa maka komai, wallahi sai Allah ya yarda. Duk abin da kaga ya same ka, na rantse maka da Rabbul Izzati ƙwaya ɗaya Allah, wallahi sai Allah ya yarda. In duk duniya za su haɗu gaba ɗaya suna so su ga bayanka, idan Allah bai ga bayanka ba, kana nan, nan gani nan bari, a daka a daka a daka a bari, saboda Allah bai ga dama a ga bayanka ba. Idan ku Allah ya so kawar da kai, to yana iya zuwa ya zama da sababi. Daman Allah ya sa kwananka ya ƙare, wani ya zo ya maka wani abu, daman Allah ne ya rubuta za ka tafi, amma wani ɗan adam bai isa ya raba ka da wannan doron ƙasan ba. Haka arziki malam, idan Allah ya so kai arziki, duk ƙyashi, duk hassada, duk baƙin ciki, duk ƙiyayya, duk ƙulle-ƙulle, duk binne-binne, duk sata, duk fashi da makami, duk karya ka da za a yi, duk abin da za a yi ma, duk ƙona gonarka da za a yi. Wai wani ya yi gonan barkono, ana ganin ya ci sa'a zai samu kuɗi, wani ya je da daddare ya bi ta da maganin feshi, ya yi kwandam ɗinta. Wai ana baƙin cikin kada barkonansu ya zo ya yi ya samu kuɗi. A shekarar kuma sai Allah ya ninka masa sama da abin gonan barkonon. Allah ne mai bayarwa, ba wani wanda ya isa ya hana ka samu wallahi. Nawa ne ake neman a karya su kuma sai dai a ga suna ta ci gaba. To me yasa dan adam yake taro faɗan da ya fi ƙarfinsa? Ya za ka zo ka kasa bacci saboda wani ya samu kuɗi? Ya za ka zo ka kasa bacci saboda wani ya samu mulki? Ya za ka zo kana ƙulle-ƙulle wai don ka karya wani? Kai ka isa ka karya wani bayan Allah ya riga ya ɗaga shi? Nawa ake samun uba ya rayu cikin talauci, amma ya zo a haifi ɗan da ko shekara 30 bai yi ba, duk garin ya fi kowa kuɗi.
Zafin nema ne? Inda zafin nema ne, tun da Allah ya yi ka ubanka yake zuwa kasuwa, kuɗin nan sun ƙi taruwa. Kai kuma fa duka duka yaushe ma ka fara zuwa kasuwa? Yanzu yara ƙanana ko 30 ba su kai gaba sai ga su suke tashin kuɗi. Nufin Allah ne, bayarwar Ubangiji ne. Ina mai bin gidan boka? Ina mai bin matsafa? Ina wanda yake ganin ba zai iya rayuwa ba sai da tsafi? Ina wanda yake ganin ba zai iya rayuwa ba sai da kulle-kulle? Ka ɓata wa kanka lokaci. Da dare ka saki, ka kama, ka saki kowa, ka kama Allah da daddare ka gaya masa, billahi azimu sai ya taimake ka. Ka roƙi Allah shi kadai. Ka tashi ka buga, ka buga, ka buga, ka buga, kai sallah, kai sallah, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka yadda shi shi kaɗai ne, ka ce Allah ba wanda ya isa ya bani in ba kai ba. Duk wanda ka ga ya bani, kai ne kai sababi in je wurinsa in karɓa, amma kai ne ka bayar. Kamar sarki ne in zai ba da kyauta, ai ba sai ya bi gidan talaka kowa da kowa ba, sai ya aika wazirinsa, sai ya aika bafajansa. Amma wa ya bayar? Shi ya bayar. Da haka Allah yana wakilta wasu bayinsa idan ya zo bayarwa da arziki, ko idan ya zo bayar da mulki, ko idan ya zo bayar da sarauta, ko idan ya zo yi, in ya zo yi. Amma ba yana nuna cewa wai wani ɗan adam ne ya isa ya baka ba. Mu gyara aƙidanmu, mu gyara ƙudurinmu, mu kyautata alaƙanmu da Ubangijinmu yadda ba wanda ya isa ya mana in ba shi ba. Ina da maimaita maka wannan saboda wani yau in ya ɓata wani sai ga baya iya bacci. Ai wallahi ya riga ya ɓata wani rai, an cewa ne su ta bugawa. Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce zikiri, addu'a, ambaton Allah da kake gani, jikin ɗan adam da yake ambatar Allah, yake kiran Allah, ƙarfinsa kamar gini ne da aka sa mai siminti da rodi. Duk mai ambaton Allah, wannan tasbihin, wannan istighfari, wannan salatin annabin, wallahi abinci ne na gangan jiki, na kariya daga sharrin ɗan adam. Ba wai iya aljannan kaɗai za ka samu ba, a'a, bala'in ɗan adam Allah sai ya tsare ka. Ya ce idan aka ɗauko kamar alli ko ɗan tsakuwa aka jefi ginin nan, yanzu tsakuwa za ta iya fasa ginin nan? Ya ce to haka gangan jikin ɗan adam mai zikiri, mai ambatan Allah, in an harbo maka sharri, in an harbo maka bala'i, in an ƙulla maka makirci, in ya zo sai dai bugi jikin sai faɗi ƙasa, saboda jikin naka a dafe yake. Ka dafa jikinka da zikiri, ka dafa jikinka da karatun ƙur'ani, ka dafa jikinka da azkaru, ambaton Allah. Kullum tasbihi ne a bakinka, kullum salatin annabi ne a bakinka, kullum istighfari ne a bakinka. Wani shaidani boka, wani mutumin banza ya isa ya halakar da kai? Wallahi sai dai ga ana yi. In ka ga abu ya same ka, daman kaddara ce kawai. To da mutane sun riƙe wannan da sun huta. Ka zo kana kame kame, ka sai da gonarka ka kai wa wani, ka sai da abun hawanka ka kai wa wani, wai duk dai wai kana neman wai ya baka kariya. Dan adam namu ya isa ya baka kariya? Iyakacin abin da za ka yi wa mutum wanda ka yadda da tsoron Allahnsa, wanda ka yadda da taƙawarsa, sai ka ce wane da Allah a taimaka mana da addu'a. Amma maganan wani ya zo ya ce maka je ka mun gama za a yi maka komai, ƙarya yake wallahi. Malam, yanzu saboda lalacewa fa a ƙasar nan akwai bokayen da boka ne idan ka je wurinsa ka kai masa buƙatarka, wai ɗan adam malam, wai mutum ya tashi ya ɗauki buƙatarsa ya je ya kai wa wani ɗan adam boka, baya sallah, baya azumi, yana kwana cikin fitsari da saɓon Allah da kiran aljanu, wai ka ɗauki buƙatarka ka kai masa, wai shi zai yi maka. Malam, idan aka je wurinsa sai ce ko Allah baya so sai an maka. Baka ji ana cewa gobe da nisa ba? Abinda suke nufi da gobe da nisa, wai buƙatar ka in ka kawo masa yanzu, gobe ta yi nisa, yanzu yanzu za a biya maka. Kuma wallahi mutanen Guji ba kwa bi na bashi rantsuwa, kun ga irin waɗannan mutanen, wallahi layi ake a gidajensu, motoci za ka gani, attajirai, masu mulki, masu sarauta, masu kaza, suna wani bokan ma kuturu ne da ƙazanta, bai da rigar arziki, a gidan danga yake, baya fa sallar azhar, baya la'asar wallahi. Wai sai mutum wai ya ce Wai yana neman mulkin.